Shekara 8 Tinubu zai yi a mulki kamar yadda aka yi yarjejeniya, in ji Doyin Okupe. Tsohon daraktan yaƙin neman zaɓen Obi Datti, Doyin Okupe, ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu shekara 8 zai yi yana mulki kamar yadda aka yi yarjejeniya cewa ɗan Arewa zai yi shekara 8, shi ma ɗan Kudu zai yi 8 a kan karagar mulki. Daily Trust ta ruwaito cewa Okupe ya bayyana haka a wani shiri mai taken Politics Today a gidan talabijin na Channels. Ya ce Buhari ya yi shekara 8 yana mulki, to haka shi ma Tinubu 8 ɗin zai yi idan yana buƙata. Sai dai kuma Okupe ya ce Tinubu zai iya lashe zaɓen shekarar 2027, amma fa idan ya magance matsalolin da ke addabar Najeriya. Tsarin mulkin karɓa-karɓa dai a iya cewa ya zama tsarin da manyan ƙasar suka ɓullo da shi da manufar samun daidaito tare da kawar da rigimar shugabanci a Najeriya. Sai dai wani abu da ke ɗaurewa 'yan ƙasar kai shine yadda ƙasar take fuskantar matsalolin rashin tsaro da tattalin arziki duk da salon canjin yanki a ɓangaren shugabanci, wato tsarin na karɓa-karɓa da suke da shi.